Ministan Noma ya ce akwai kusan hekta miliyan 50 da ba a nomawa a Najeriya. Birtaniya da Rwanda sun ƙulla yarjejeniya kan baƙin haure duk da haramcin kotu. Baturiya mai shekara 62 ta yi saukar Alƙur'ani mai girma a Kano. MDD ta ce Falasɗinawa ba su da wani gidan ɓuya a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren cikakkun labaran. Tare da ni Anas Ya'u Gusau. Ƙaramin ministan noma da samar da abinci, Sabi Abdullahi, ya ce kusan hekta miliyan 50 daga cikin hekta miliyan 80 na gonakin noma da ake nomawa a ƙasar nan ba a yin noma a cikinsu. Mr. Abdullahi ya bayyana hakan ne a Abuja a wajen wani taro da 'yan jarida da ke kawo rahotannin Majalisar Dattawa. Ministan ya ce a cikin ajandodi takwas na Shugaban ƙasa Bola Tinubu, samar da abinci ne ya fi muhimmanci idan aka yi la'akari da fa'idodi da dama da ke samu daga ciki. Ya ce kamar yadda yake a halin yanzu, daga cikin hekta miliyan 70 zuwa 80 na gonakin da ake da su a ƙasar nan, hekta miliyan 34 ne kawai ake nomawa, ma'ana akwai wadatattun filayen noma da gwamnati da 'yan Najeriya za su yi aikin noma a cikinsu. A cewarsa, babbar fa'idar da ake samu daga samar da abinci ita ce yaƙi da cin hanci da rashawa, yayin da wasu mutane ke lalata rayuwarsu saboda yunwa. Saboda haka, gwamnati na ƙoƙarin ta yi amfani da waɗannan katafarun filayen wajen samar da abinci a ƙasar. Ƙasashen Birtaniya da Rwanda sun sake rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya a ranar Talata, a wani ƙoƙari na kauce wa hukuncin da wata kotu ta yanke na daƙile manufar gwamnatin ƙasar mai cike da cece-kuce na tura masu neman mafaka zuwa ƙasar da ke gabashin Afirka. Ministan Harkokin Cikin Gidan Birtaniya, James Cleverly, da takwaransa na Rwanda, Vincent Biruta, yayin sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar mayar da masu neman mafaka a Rwanda. Kazalika za a samar da kwamitin sa-ido domin baiwa mutane damar shigar da ƙararrakin sirri kai tsaye da kuma kafa sabuwar hukumar ɗaukaka ƙara da ta ƙunshi alƙalai daga sassan duniya. Wasu ƙasashe na neman yin koyi da shirin tura 'yan cirani zuwa Rwanda da ke zama wani muhimmin batu ga gwamnatin Birtaniya domin rage yawan masu neman mafaka a cikin ƙasarta. Ya kasance wani abin da wasu ƙasashe da ke buƙatar ɗaukar irin wannan salon siyasa na Burtaniya a cikin ƙasashensu da ke bi sau da ƙafa.
Wata Baturiya 'yar ƙasar Bulgariya, Liliana Mohammed, ta yi saukar Alƙur'ani mai girma a jihar Kano. Daily Nigerian Hausa ta jiyo cewa aure ne ya kawo Liliana mai shekaru 62 da haihuwa zuwa garin Kano, sama da shekaru 30 bayan da ta auri wani ɗan kasuwa a jihar, Marigayi Ibrahim Sambo. Da take zantawa da manema labarai, Liliana ta ce ta musulunta ne shekaru 10 da suka gabata, inda daga nan ta fara koyon karatun Alƙur'ani. A cewarta, ta fara koyar karatun Alƙur'ani ne a gida, duba da shekarunta, a ƙarƙashin wata malama mai suna Malama Hafsa. Kamar wasa, a cewarta, sai ga shi ta yi bikin sauka a ranar Asabar a wata makaranta mai suna Mambin Rahman Islamic School a cikin birnin Kanon Dabo. Ta bayyana cewa ta ji daɗi da ta karɓi addinin Musulunci, ta kuma bayyana cewa Alƙur'ani littafi ne mai daɗi, kuma shi ne yake zame mata jagora a rayuwarta a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada cewa babu wani wuri da Falasɗinawa za su iya zuwa don ɓuya daga hare-haren Isra'ila a zirin Gaza. Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijirar Falasɗinawa ta UNRWA, cikin wani saƙo a dandalin X, ta ce ta jaddada cewa babu wani gidan ɓuya a Gaza. Wahalar da ɗan'adam ke sha hankali ba zai ɗauka ba, domin ci gaba da kai hare-hare da kuma faɗaɗa su zuwa kudancin Gaza na ƙara maimaita bala'in da aka fuskanta a 'yan makonnin da suka wuce. UNRWA na wannan magana ne a yayin da rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta na kai samame a tsakiyar biranen Gaza uku, ciki har da Khan Younis, birni mafi girma a kudancin Gaza. Duka-duka labaran kenan, a madadin waɗanda suka tallafa har labarun suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ma wanda ya tace su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, mu wuni lafiya.